Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Majalisar 'Yan Sanda ta ƙasa ta amince da naɗin Olatunji Disu a matsayin shugaban rundunar 'yan sanda na ƙasa. Kotun masana'antu a Kano ta ƙi amincewa da buƙatar da tsaffin kwamishinonin jihar suka shigar mata na wucin gadi kan hana gwamnatin jihar ƙwace musu motoci. Gwamnatin jihar Ekiti ta gurfanar da wasu mutane 55 a gaban kotu bayan kama su da aka yi da karya dokar tsaftar muhalli ta wata-wata. Yayin da malamai da ɗaliban jami'ar fasaha ta tarayya da ke Minna a jihar Niger suka yi zanga-zangar nuna rashin amincewa da wasu wato da wani yunƙurin gwamnatin jihar na karɓe harabar jami'ar tare da yin gine-gine. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Litinin 13 ga watan Ramadan shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Majalisar 'Yan Sanda ta ƙasa ta amince da naɗin Olatunji Disu a matsayin babban sufeton 'yan sanda na ƙasa. Bayan amincewa da naɗin shi da majalisar ta yi, wato majalisar za ta yi wato ta yi za a tura sunansa ga majalisar dattawa domin tantance shi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne dai ya jagoranci taron a yau Litinin a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa Disu a matsayin shugaban rundunar 'yan sanda ta ƙasa ne a ranar 25 ga watan Fabrairun 2026 bayan ƙarewar wa'adin tsohon shugaban 'yan sandan Kayode Egbetokun, wato wa'adin aikinsa. A sanarwar da Bayo Onanuga ya fitar, mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai da dabaru ya fitar, ya ce naɗin mai wato naɗin Disu mai shekaru 59 ya zo ne bisa tanadin dokar 'yan sanda ta shekarar 2020. Daga cikin waɗanda suka halarci taron sun haɗa da mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da sakataren gwamnatin tarayya George Akume, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu, ministan harkokin 'yan sanda Ibrahim Gaidam, ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, gwamnonin jihohi, shugaban hukumar 'yan sanda ta ƙasa DIG Hashim Argungu mai ritaya tare da sauran mambobin majalisar. Kotun masana'antu ta ƙasa da ke Kano ta ƙi amincewa da buƙatar wasu tsaffin kwamishinonin jihar da suka nema na hana gwamnatin jihar karɓe motocinsu da aka ba su a lokacin da suke kan kujerunsu. Alƙalin kotun mai shari'a Muhammad Abba Mantari ne ya bayyana wato ya yanke hukuncin a yau Litinin bayan ya yi duba da wasu ƙararraki daban-daban da tsaffin kwamishinonin suka shigar. Alƙalin ya ƙi amincewa da buƙatar ne na wucin gadi tare da bayar da umarnin duba ƙorafe-ƙorafen da ke cikin ƙararrakin da suka shigar, tare da tabbatar da cewa an baiwa dukkan ɓangarorin damar gabatar da hujjojinsu kafin yin duba a matakin na wucin gadi. Daga bisani alƙalin ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 10 ga watan Maris ɗin nan da muke ciki domin ci gaba da shari'ar. Waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da babban lauyan jihar Kano, wato da jihar Kano da gwamnatin jihar da kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a ta Kano. Suraj Sa'idu San ne ya wato shine lauyan tsoffin kwamishinonin wanda ya jagoranci tawagar wasu lauyoyi biyar. Tsoffin kwamishinonin sun haɗa da Dr. Yusuf Ƙofar Mata da IBM Ibrahim da Umar Nasir da Sule wato da Nasir Sule Garo da Adamu Aliyu Kibiya da kuma Mustapha Rabi'u Kwankwaso. Gwamnatin jihar Ekiti ta gurfanar da wasu mutane 55 a gaban kotu bisa samun su da laifin karya ƙa'idojin tsaftar muhalli a lokacin da ake gudanar da tsaftar muhalli ta watan Fabrairu da ya gabata a ranar Asabar. Ma'aikatar muhalli ta jihar ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Litinin. A cewar sanarwar, kotun ta ƙi wato ta ci tarar mutane 54 daga cikin 55 da suka aikata laifin, yayin da ta yi wa mutum ɗaya afuwa. Babban sakataren ma'aikatar muhalli da albarkatun ƙasa Sunday Omoya ya ce shirin tsaftar muhalli da wato na da nufin ƙarfafawa mutane gwiwa da su tsaftace muhallansu. Ya yi gargaɗin cewa duk wanda aka samu Kan tituna ba tare da wani babban dalili ba a cikin sa'o'in da aka ƙayyade zai fuskanci hukunci. Masu kallon mu, labaran daren kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
A lokacin watan azumin Ramadan, jikinmu na buƙatar abubuwa masu ƙara lafiya da gina jiki. A sakamakon haka, nake gabatar muku da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin lafiyar jikinmu da ɗanɗano a cikin girki. Babu shakka shi ne ya fi dacewa da lafiyar jikinmu, musamman a watan azumin Ramadan. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, ga kuma mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. A yayin sahur da buɗe baki, babu abin da ya fi dacewa mu yi amfani da shi face man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ya fi dacewa da lafiyar jikinmu a watan azumin Ramadan. Barka da watan Ramadan daga kamfanin Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Haɗakar gidauniyar Ganduje Foundation da BUA Foundation da kuma Sanata Kawu Sumaila sun raba kayan abinci ga masu buƙata ta musamman domin rage musu raɗaɗi a watan azumin Ramadan. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Haɗakar gidauniyar Ganduje Foundation da BUA Foundation da kuma Kawu Sumaila sun miƙa tallafi ta hannun Dr. Zahra'u Muhammad Umar, tsohuwar kwamishinar harkokin mata da masu buƙata ta musamman ta jihar Kano, domin raba kayan abinci don rage raɗaɗi ga masu buƙata ta musamman a jihar Kano. Wanda daga ciki aka raba wa masu buƙata ta musamman da suka haɗa da kurame, makafi, guragu da ma kutare, har ma da iyayen mata marayu. Daga cikin kayan abincin da aka bayar da tallafin akwai shinkafa da gero, siga da kuma taliya. Gidauniyar Ganduje Foundation da BUA Foundation da kuma Sanata Kawu Sumaila su ne suka miƙa tallafin ta hannun Dr. Zahra'u Muhammad Umar, wadda ta saba bayarwa a kowace shekara. Har ma ta yi jan hankali da sauran masu hannu da shuni da su yi koyi da irin wannan ɗabi'a domin rage yunwa a tsakanin al'umma.
Rabonmu da muka saba duk shekara, gashi Allah ya sa masu ba mu sun kuma ba mu. Ganduje Foundation sun kawo mana shinkafa buhu 100, BUA Foundation sun kawo mana na masu buƙata ta musamman na mutum 100. Distinguished Kawu Sumaila ya ba mu buhu 30. To da ma wa'anda suka ba mu baya muka dinga bayarwa a gida da dama, gaskiya muna godiya. Allah tabaraka wa ta'ala biya su da aljanna. Wanda muke zaƙulowa ƙasan ƙasa, masu rauni, muke bin su lungu da saƙon inda muka san suna da mahimmanci, muke kawo su karɓa, suna godiya, kuma Allah ya biya wa'anda suke bayarwa. Wannan abin da aka yi ana ganin shi kamar ƙarami, wallahi babban abu ne. Ina kira da masu hali, masu kuɗi, dan Allah su kula sosai wurin taimakawa al'umma. Abinci shi ke kai mutum aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi son a ciyar da abinci da ka ba da komai ka ciyar mutane su ƙoshi, kar a bar mutane da yunwa. Wai a'udhu billahi minal ju' fa innahu bi'sad.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana farin cikinsu da godiya ga waɗanda suka ba su tallafin da kuma Dr. Zahra'u Muhammad Umar, wadda aka bayar da tallafin ta hannunta.
Ita ma Malama Zara'u, yadda take ƙoƙarin tallafa mana, Allah ya saka mata da alkhairi.
Na samu shinkafa da gero da siga da taliya da mai.
An ba mu mai galan guda da shinkafa da gero da siga da taliya.
Da samar mana da wannan tallafi, mun gode, mun gode da waɗanda suka ba da ɗin BUA ko muna musu godiya. Allah ya ƙara wa arzikinsu albarka, Allah ya biya musu dukkan buƙatunsu na alkhairi.
Ba abin da zan ce sai dai Ubangiji ma Allah ya saka musu da alkhairi. Ubangiji da wannan ya mana hanya da wannan ya ba mu, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya ji kan mahaifa, kuma Ubangiji yanta musu yin yantattun bayansu a wannan wata mai alfarma mai albarka. Allah ya shirya mana zuri'o'in mu. An bani taliya, an bani gero, an bani shinkafa, an bani mai, an bani siga. Ubangiji ya sa ya saka da alkhairi, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mu ga na baɗin baɗaɗa haka.
Alhaji Ado Halilu Abdulkarim shine shugaban makafin Kano, ya bayyana godiyarsa da kuma jin daɗi ganin yadda aka tallafa masa da sauran makafi a jihar Kano.
Mu in mun samu abu da taimakon Allah da taimakon ku, ko ba haka ba, za mu ci gaba da yi muku addu'a insha Allah. Uwar gida, an kina da wani abu wanda ya nauyi, ki sa shi a kwanan nan, in Allah da buƙatar za ta biya.
An yi rabon tallafin kayan abincin ne a makarantar koyon harshen Larabci ta SAS da ke ƙwaryar birnin Kano. Mutane daban-daban daga masu buƙata ta musamman da iyayen marayu ne suka halarta kuma suka amfana da tallafin. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
A nan kuma malamai da ɗaliban Jami'ar Fasaha ta Tarayya da ke Minna a jihar Neja sun yi zanga-zangar nuna rashin amincewarsu da wani yunƙuri da gwamnatin jihar take shirin yi na karɓe harabar jami'ar. Zanga-zangar, wadda ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU a jihar ta gudanar, ya biyo bayan shirin da gwamnatin jihar ke yi na ƙwace harabar jami'ar domin yin sabbin ayyuka. Malamai da ɗaliban sun gudanar da zanga-zangar ne a yau Litinin. Da yake jawabi ga manema labarai a yayin zanga-zangar, shugaban ASUU a jihar, Farfesa Lukman Kunle Oyewobi, ya ce matakin ya saɓawa ƙa'ida. A cewarsa, harabar jami'ar ta kasance mallakin tarayya ne da ta samar tun a shekarar 1980, inda ya ce filaye da duk wasu ababen more rayuwa na jami'ar mallaki ne na tarayya. Yana mai cewa irin wannan yunƙuri na ɗaukar mataki ba tare da tsarin doka ba ya zama cin zarafi ga dokokin tarayya da cin gashin kan hukumomi. Ya bayar da misali da cewa a sanarwar da Hukumar Kula da Jami'o'i ta Ƙasa NUC ta yi a shekarar 2014, inda ta ce dukkan wasu kayayyaki da gwamnatocin jihohi suka samar a jami'o'in tarayya ba za su koma ƙarƙashin jihohi ba. Ƙungiyar ta ASUU ta yi kira ga gwamnatin tarayya da Majalisar Dokoki ta Ƙasa da kuma NUC da su gaggauta shiga tsakani tare da daƙile wannan yunƙuri. Hukumar shirya jarrabawar JAMB ta sanar da fara sayar da fom ɗin rubuta jarrabawar ta shekarar 2026. Hukumar ta bayyana hakan ta cikin wata wallafa da ta fitar a shafinta. Da fom ɗin ne a ranar, wato a yau Litinin 2 ga watan Maris ɗin 2026, inda kuma za ta rufe sayarwa a ranar Asabar 25 ga watan Afrilun 2026. Hukumar ta ce za a samu fom ɗin ne kaɗai a ofisoshinta na jihohi da na shiyya da aka amince da su a faɗin ƙasar nan. Hukumar ta bayyana cewa ta fara sayar da fom ɗin ne bayan kammala aikin rajistar ta UTME na, wato UTME ta shekarar 2026, inda kuma ta rufe a ranar 28 ga watan Fabrairu da ya gabata. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tani ke cewa fatan za mu yi sahur lafiya.